Masu kallo, na san za ku yi mamakin ganin wannan abu wanda ya kamata a ce duk abin da za mu yi. Idan muka duba, kamar yanzu ana magana abacus ɗin nan, wani ya sani, wani bai sani ba. So abacus wani abu ne da ake counting, ake kirge da shi na lissafi. So yanzu haka ana iya amfani da hannu ta wajen counting. Wani zai mamaki idan na ce mai zan yi amfani da hannu na in ƙirga from 1 to 99, daga 1 zuwa 99, zai ce a hannu ta ina? So amma a biyo mu gani, in Allah da yanzu za mu yi komai a aikace, kowa na gani, saboda kowa koyi yadda ake kirge da 'yan yatsu daga 1 zuwa 99. Wannan duk yana under abacus, that's using fingers in counting from 1 to 99. So first of all, idan muka duba, ka duba hannayenka, za ka ga akwai hannun dama, akwai hannun hagu. Wannan hannun dama, hannun hagu. To kowanne akwai abin da yake ɗauka. Hannun dama, in za mu fara kirgen da shi yanzu, idan muka yi haka, yatsa guda ɗaya yana nufin ɗaya kenan, one. In na yi haka, biyu, uku, huɗu. Wani zai ce to biyar in an yi haka. Eh, hakan biyar, amma ka sani idan kai haka, a haka yana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan za ka ce biyar, dole sai ka mayar da waɗannan hudun ka buɗe wannan, zai baka biyar. So idan muka duba nan, shi kaɗai muna da mai? Very good, biyar. Ga shi biyar. Ga wannan nawa? Ɗaya. Ɗaya a haɗa da biyar nawa? Shida. Aha. Yawwa, bakwai. That's good. Takwas, tara. Nan ga huɗu, nan ga biyar, aka haɗa ya ba mu nawa? 9 a hannun dama. So idan muka koma hannun hagu, shi ma yadda wanda yake, sai dai bambancin su, shi kuma idan muka ce wannan ɗaya, amma ba mazaunin ɗaya yake ba, mazaunin 10 yake. That's 10, 20, 30, 40. So 50 mu fa, sai mu mayar da waɗannan, mu kulle su, mu buɗe wannan. Muka buɗe wannan, wannan shi zai nuna mana wannan shine 50. That's 50. So idan muka buɗe shi haka duka, nan muna da nawa? 10, 20, 30, 40. Then ga 15 ma'ana, that's 40 plus 50, za mu samu nawa? 90. That's very okay, 90. Then nan kuma nawa? Hannun hagu nan 5, 6, 7, 8, 9. Mun gani 9, ga 9, ga 90, ya ba mu nawa? 99, 99. Sai yanzu na zo na same ka simple calculation, simple addition, sai aka ce to ana so ka haɗa kama a ce 10 plus 10 plus 10 plus 5. So inda hannu ne, ka san wannan hannun naka shine hannun menene? Hannun hagu, that's left hand, shi yake ɗaukan 10, 10, 10, 10, wannan 50. Wannan hannun dama, that's right hand, yana ɗaukan 1, 2, 3, 4, then 5. So sai aka ce 10, use your finger, that's 10 plus 10, that's muna da nawa? 20. Plus 10 muna da nawa? 30. Plus 5, sai ka ɗauko wannan, that's in kai haka kana da nawa? The whole, that's 35. Muna da 35, 35. Wani zai ce, "Ah, to garin ya dama tun farko mun ce nan yana ɗaukan 10, 10, 10, 10, then wannan shi kaɗai 50, wannan yana ɗaukan 1, 2, 3, 4, wannan shi kaɗai biyar." Sai aka ce ma 50 plus 5. 50 plus 5, that's nawa? 55. Ga 50, ga 5, ya ba mu nawa? 55. That's very good. Idan muka koma muka ce to yanzu za mu ce ok, bari mu yi tare da ku mu gani. An shirya? Ok, 50 plus 2 plus 10 plus 5 plus 10 equals to what? That's 50, 60, 70 plus 7. That's 77. Muna da saba'in Da bakwai. So wannan zai nuna ma cewa lallai in za mu yi addition a cikin sauƙaƙe da hannayenmu, wani lokaci ba sai mun using ma calculator ba. Sauƙi za ka iya amfani da hannayenka ka lissafa abin da ya kamata ka lissafa. Wannan class ɗin da muka yi mun domin mu samu baran ma kai da kake kallo, in kai ba za ka yi ba, yaranka ko wani abu, ka nuna musu yadda ake amfani da hannu wajen calculation. Simple calculation zai taimaka musu sosai. Idan muka duba, za mu ga a sauran wasu wajaje, za mu ga 'yan ƙananan yara har competition suna yi, this plus this plus this, suna using hannu. Before you know, kana gama sai ka ce kaza is the answer. So wannan shine foundation, wannan shine matakala na farko wanda za mu yi amfani da shi. Wannan na farko kenan. So kafin mu tafi, ina so za mu ƙara yi tare da ku mu ga ya abin yake. So idan na faɗa, za ku dinga yi da 'yan yatsun. Ok, 10 plus 5 plus 50 plus 20. So idan kai da hannayenka, kai kanka ba sai na tambaye ka ba, kana kallon hannayenka za ka ga me zai baka, za ka samu ansan da zai baka. Wannan shine yadda ake calculation using fingers, that's in abacus. Wani zai ji ana abacus, abacus. So wannan shine matattakalan farko. In Allah yadda, in dai kana bina a channel ɗina Alfahari Arewa TV, za ka samu ci gaba. Yanzu na kawo muku misali akan yadda za mu yi amfani da simple calculation, that's addition, yadda za ka adding ɗin nambobi, wanda na sa ka a hanya, kai da kanka za ka iya creating ɗin wasu number, za ka iya ƙirƙirar wasu number, ka yi plusing, ka ga ya zai baka da hannayenka. Wannan plusing. Next class za mu magana akan minus, ya ake minus. Kafin mu ci gaba, da fata duk wanda ya kalli wannan bidiyon, in dai kana so ka dinga samun wannan aji da nake koyar da shi, za ka nemi ka yi searching a YouTube channel ɗinka, ka sa Alfahari Arewa TV. Kana sawa, ka danna subscribe. Idan ka danna subscribe, sannan ka je gun ƙararrawa ka danna, za ka ga wata ƙararrawa guda uku ta saman, za ga alamun kamar tana vibrating haka, ka danna. So ko da yaushe idan na saki duk wani abu da zan saki, in Allah yadda za ka samu, ba sai ka sha wuya ba. Abin da nake fata shine mu yi ƙoƙari mu zauna mu koya wannan abu, wanda za ka ga abin kamar magic, but it is not magic. Ba wai wani siddabar ba ne, kawai ƙwaƙwalwa ce za ta yi aiki, sannan kana yi a hannunka za ka ga ansan, ba sai ka je wani waje ba. So wannan shine idan muka kalli nan na yi magana ga shi abacus, that's using fingers to count from 1 to 99, shine muka yi har muka yi plusing ma. So kar dai a manta, Alfahari Arewa TV shine channel ɗina. Ko da yaushe idan kana so ka same ni, ka nemi Alfahari Arewa TV, za ka same ni in Allah yadda. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen lesson.